أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. فانطلقا حتى إذا لقيا غلاما فقتله. قال أقتلت نفسا زاكية بغير نفس لقد جئت شيئا نكرا. Annabi Musa da shi da malaminsa Malam Khadir suna tafiya. Bayan sun fita daga jirgin ruwa suna tafiya. Hatta iza laqiya gulaman faqatalahu. Sai suka samu yara suna wasa. Akwai wani yaro wanda duk ya fi su kyau. Sai Khadir ya mijijjiga ya buga shi a bango ya kashe shi. أقتلت نفسا زاكية من غير نفس؟ Kala sai Annabi Musa ya ji mamakin yadda kisan kai yake da ƙarfi, yadda yake da nauyi a cikin shari'ar musulunci tun farkon duniya har ƙarshen ta. Kashe mutum musulmi ba tare da ya yi kisan kai aka rama ba, ba tare da ridda ya yi ba, ba tare da ya yi aure ne aka kama shi da laifin zina aka yi masa rajimu ba, kisan kai abu ne mai girma a cikin musulunci. Annabi Musa ba zai iya haƙurin wannan ba. Faƙatala, sai ya kashe shi. Kala sai Annabi Musa ce, a'a, أقتلت نفسا زاكية بغير نفس? Yanzu kashe rai kai wanda yake tsarkakakken rai wanda bai taɓa yin laifi irin na wanda zai wajabta a kashe shi ba, ka kashe shi bi ghairi nafsin, ba tare da yayi kisa ne aka yi ramuwa ba. Laqad ji'ta shay'an nukra, haƙiƙa ka kawo wani abu, ka zo da wani abu mai munin gaske. Wannan yafi na farkon, koko na farkon yafi shi. Domin na farkon inda ya halakar da jama'a cikin ruwa, to na farkon ya fi wannan shay'an imran, mugun abu mai girma. Nan kuma mutum da ya kashe yaro, shay'an nukuran, abu mai muni.
Ga mai
Da kuma musulunta.
To bai musulunta? Sai haka, ina jin Hausa ko?
An yi Hausa.
Don ba ji za su yi gaya masa.
Wai dama can ya musulunta, to amma sai baban shi ya ce ya koma kafircin, to sai ya koma.
To yanzu in ya dawo ko kar baban nasa ya sake komar da shi kuma. Ya masa.
Ya da shi ba kuma.
To ya tafi la.
Then raise up your hand as you
Sai haka. Sai ashhadu.
Repeat.
Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abinda ka faɗa nan ka ce ka tabbata tun daga zuciyarka har bakinka Allah shine Ubangijinmu, shi kaɗai muke bauta, shi yayi sama, yayi ƙasa, yayi komai, yayi kowa. Sannan kuma ka tabbata Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne, wanda Allah ya aiko shi da wannan addini da muke na Islam. Kuma kace ka tabbata Annabi Isa ba dan Allah bane, bawan Allah ne wanda Allah ya halicce shi da abin mamaki. Allah ya taɓa yin mamakin ma da yafi wannan. Yayi Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba. Yayi Hawwa uba ta da uwa. Sannan yayi mu muna da uwa, muna da uba, saboda a samu abokin awo ko abokin nauyin ko abokin laftun Hawwa'un da ba ta da uwa, sai aka yi Annabi Isa, shi kuma yana da uwa ba shi da uba, ikon Allah ne. Annabi Isa bawan Allah ne, manzon Allah ne wanda Allah ya aiko shi kafin aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abin da ka faɗa duk ka yarda da shi? Ka yarda?
Ya ce ya yarda.
To ka ce alhamdulillah. Ka koma musulunci, ka zama musulmi, Allah ya kiyaye ka, wani kuma ya sake riddar da kai. Abin da yake wajibi a kanka, za ka je kai wanka yanzu, ba za ka sha ruwa ba sai rana ta faɗi, kuma Da wani suna ka karɓa lokacin da ka musulunta da farko?
Yanzu a gida. Muhammadu Jamilu.
To, Muhammadu Jamilu. Akwai sallah da tun dama ka taɓa yi, sai ka koma yadda kake yi da. Allah kiyaye ka, Allah kiyaye mu, ya tabbatar da kai cikin musulunci.
Akwai mace musulunta kuma.
Mace ko namiji?
Mace a karɓar.
To, bismillah. Da zo ko. Ce la ilaha illallah.
Repeat after me.
La ilaha illallah.
La ilaha illallah. Muhammadur Rasulullah. Sallallahu alaihi wasallam. Ashhadu anna Isa Abdullahi wa rasuluhu. Abin da ka faɗa, kin je kin tabbata Allah shi kadai ne, shine ubangijin kowa da kowa, shine ubangijin komai da komai, shi kowa ya komai, shi kadai muke bautawa. Kin je kin tabbata Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzon Allah ne, bawan Allah ne, Allah ne ya aiko shi da wannan addini na Islam. Kin je kuma kin tabbata Annabi Isa ba dan Allah ba ne, Allah ba shi da da, Allah ya halicce shi ne, shi annabin Allah ne wanda Allah ya aiko shi kamun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma shi an halicce shi da wani abun mamaki. Annabi Adam ba shi da uwa, ba shi da uba. Hawwa'u ba ta da uwa. Annabi Isa kuma yana da uwa, ba shi da uba. Wato da Hawwa'u da Annabi Isa laftu ɗaya kenan. Annabi Adam da ba shi da uwa, ba shi da uba, mu kuma muna da uwa, muna da uba, laftu na biyu kenan. Allah shi kaɗai ne. Kin yadda abin da ke faɗa duka?
Yadda.
Kin yadda ko? Sai alhamdulillah, kin zama musulma. Wani suna kike so? Me sunan ki na da?
Fatima aka.
Fatima kike so.
Fatima ko Fatima. Yanzu za ki je ki wanka, koya miki yadda za ki alwala da yadda za ki sallah, kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi. Kuma in kin kwanta da mijinki sai kin sake wanka irin wanda kika yau ɗin nan kamun ki yi sallah. Muna roƙa miki Allah, Allah ya baki dukiya ki yi zakka, Allah ya baki dama ki je haji, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, ki je koya.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟
قال ألم قل إنك لن تستطيع معي صبرا. قال النبي ما حذر سيتي والنبي موسى ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Nan an ƙara laka saboda ƙarfafa maganan da ya wuce lokacin da yake ƙara alam qul innaka lan tastati'a ma'i sabra. Shin ban faɗa maka ba ne? Ai na faɗa maka tun farko, na ce la tas'alni shay'an hatta uhdisa laka minhu zikra. Kar ka tambaye ni komai, kai ka ɗauki alƙawari kace insha Allah satajiduni insha Allah sabiran wala a'si laka amra. Gashi kayi kamin laifi na ɗaya, kamin laifi na ɗaya na maganan huda jirgi, kamin laifi yanzu kuma na biyu maganan ka tambaya da don menene na kashe yaro tsarkakakke wanda bai taɓa yin laifi, bai taɓa yin kisan kai ba, na kashe shi. Ashe ban faɗa maka ba, ba za ka iya haƙuri da ni ba? Qala wa qul innaka lan tastati'a ma'iya sabra. Ai ban gaya maka kai ɗin nan ba za ka yi haƙuri ba.
قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني، فلا تصاحبني، قد بلغت من لدني عذرا.
قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. To daga wannan dai malam, in dai na sake tambayanka wani abu, na yi maka laifi na uku kenan, in dai na sake tambayanka to shikenan, in ya so ka rabu da ni, domin kai ka kai matuƙa cikin karɓan hanzari na. Na yi maka na farko, na ce na manta ne, ka ce ka yafe. Na yi maka na biyu, sannan ga kuma wannan. Qala law qul innaka lan tastati'a, qala in sa'altuka an shay'in ba'da, bayan wannan marra, in sa'altuka an shay'in, na tambaye ka wani abu, to shikenan, la tusahibni, kar ka sake yadda ka yi tafiya da ni. Qala in sa'altuka an shay'in ba'da fala tusahibni qad balagta min ladunni uzra. Ka kai matukan karɓan hamzarina daga wannan.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا.
فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما وجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. Suka ɗauki hanya suna tafiya, suna tafiya, hatta iza ataya ahla qaryatin, har suka zakewa a jama'ar wani gari, ana kiran garin Indakiya, yana nan ko a cikin ƙasar Suriya ko a cikin ƙasar Turkiya, a nan dai Sharqul Awsat garin yake. Da suka je garin suka nemi masauki suka rasa, duk inda suka je masauki su nemi masauki sun rasa, ba su ba su masauki ba, ba su ba su abinci ba, sai kwana da yunwa. Hatta za ta yara garbi istadama alaha, suka nemi mutanen ko ba za su ba su masauki ba dai su ba su abincin dare mana, ina duk ba su ba su masauki ba, ba su ba su abincin dare ba, suka kwana da yunwa. Hatta za ta yara garbi istadama alaha fa abau an yudayyifuhuma, suka ki su sauke su, su yi musu, su zama bakin su. Waje dafi ya ji dara yuridu an yanqadha fa aqama. Da gari ya waye suna cikin tafiya cikin garin, sai aka tadda wani dogon katanga, amma ya nuna zai faɗi, yana son ya faɗi, shi katangan zai faɗi, yana so ya faɗi, yana so ya faɗi. Sai Malam Khadiru ya sa hannu ya gyaggyara, ya gyaggyara, kamar yadda zaka gyara zana ko yadda zaka gyara katangar tsangaya, haka ya gyara katangar ta hanyar karama. Hannu kawai ya shashafa sai katangar ta tashi ta tsaya daidai, tsaya daidai. Yuridu an yanqadda, yana son ya abun nan ya faɗi, fa kama sai daidaita wannan katanga shi Malam Hadiru. Qala law shi'ta lattakhadta li ajra, wannan mutane da ba su da mutunci, mun nemi su saukar da mu ba su saukar da mu ba, mun nemi su ba mu abinci ba su ba mu ba, mun kwana da yunwa. Wannan irin babban aiki da za ka yi musu, ai da ya kamata ka yanka musu kuɗi su biya ka, don saboda ba mu samu kuɗin da za mu riƙe da kuɗin abinci. Da ka ga dama da ka nemi su baka lada, lattakhadta li ajra.
قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا.
Qala hadha firaqu bayni wa bainik sanunabbi'uka bitawili ma lam tastati alayhi sabra. Shikenan sai Malam Khadiru ya gaya wa Annabi Musa, to shikenan yanzu kan dai magana ta kare, dama ka ce in ka sake yin na uku to in ya so kore ka karin yi tafiya da kai, to gashi ka sake na uku, shikenan wannan shine lokacin da za mu rabu kenan. A za firaku bai ne bai ne, amma sau na biyu ka bi tawili ma lam tastati alayhi sabra, amma ba za mu rabu haka ba sai na yi maka bayanin waɗannan abubuwa guda uku wanda suka dame ka kai magana a kansu ɗin nan, zan maka bayanin su. Sai Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala yana wa kansa kirari, wa kana Allah ala kulli shay'in muqtadira. Allah shi mai iko ne akan komai, inna Allah ala kulli shay'in qadir. In ba haka ba, Annabi Musa annabi ne mursali, ulul azmi minar rusuli, banda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, banda Annabi Ibrahim, babu wani halittan da ya kai Annabi Musa daraja. Amma ka ji an kamar da shi ƙarƙashin wani malami wai zai yi karatu. To wani ya nuna mutane komai karatunka, in ka samu wani wanda ya fi ka karatu ko wani wanda yake karatu kai ba ka da shi, to shi kenan sai ka sallama masa, ka bi shi, ka koyi karatun da ya wuce naka din ko karatun da kai ba ka da shi din. Wannan ya nuna mana aya, saboda haka kuma a gane ilimi akwai na zahiri akwai na baɗini. Na zahiri dai shine ilimi irin na Annabi Musa, na annabawa. Na baɗini shine irin ilimin waliyai, ilimi ana kiransa ladunni, allamna min ladunna ilma. Saboda haka masu inkarin akwai ilimin baɗini, wato wannan Ba daidai ba ne tunda Allah ya faɗa mana irin waɗannan abubuwa. Da Annabi Musa dai ya bi wani waliyi yana gaya masa abubuwan da bai sani ba wanda suke ɓoye. Amma duk waɗannan abubuwa na cewa sun shiga jirgin ruwa, ya ɗauki gatari ya ɓalle katakon jirgin ruwan ta ƙasa, har Annabi Musa ji tsoron zai halakar da jama'an cikin jirgi. To wannan abu ai ya faru da Annabi Musa. Ran da aka haife shi, uwarsa tana kuka, ta samu ɗanta kyakkyawa, yanzu Fir'auna zai sa a yanka mata ɗanta. Sai Allah ya ce mata ta yi haƙuri, ba abin da zai sa ɗanta, ba abin da zai same shi. Ta sa shi cikin wani akwati, ta kulle akwatin, ta jefa shi a ruwa, fa alqi fil yammi wala takhafi wala tahzani. Ki sa shi akwati, ki jefa a ruwa, kar ki ji tsoro, inna raddu ilayki, za mu dawo miki da ɗanki. Sannan Annabi Musa cikin akwatin nan aka jefa cikin kogin Nil, Allah ya ɗauke shi ya kai shi har kusa da gidan Fir'auna. Mutanen Fir'auna ce gashi mun yi tsintuwa, mun yi tsintuwa, mun yi tsintuwa akwati. Da aka ɗauko aka buɗe, sai ga yaro yana tsotson yatsunsa. Annabi Musa, da ruwa yana halakar da mutane, ai da baka girma ba. Saboda tun kana jinjiri an jefa ka a ruwan, sannan daga baya ka rayu, ai ruwa bai da ikon halakar da mutane. Sannan kuma ka ce an yi kisan kai, an kashe rai wanda yake tsarkake wanda bai taɓa yin kisan kai ba. Ka manta lokacin da ka je raba faɗa tsakanin Baƙibɗe da Bani Isra'ila, wa kazahu Musa fa qadiya alayhi, da ka mari wancan Baƙibɗe sai ya faɗi ya mutu, har kana cewa haza min amali shaitan, wannan shaitan ne ya maka haka. Da kisan kai, kowane kisan kai mummuna ne, ai kai ba da ka yi kisan kai, shine ma dalilin fitanka daga Misira ka je Madina ka shekara 10. Sannan cewanka aikin alherin da ya kamata ya karɓi lada, kai da ka je Madiyana ka tura dutse ka shayar da dabbobin Annabi Shu'aibu wanda suke hannun ‘ya'yansa mata guda biyu, aka nemi za a baka lada, ka ce a ku ai mutanen Allah ne, in kun yi aikin ku saboda Allah ba sai an baku lada ba. Ai ka riga ka san wannan kai ma. Saboda haka abubuwan duka abubuwa ne wanda sun faru ga Annabi Musa, sai dai idan almajiri yana gaban malaminsa, to duk abin da ya sani sai ya kwanta masa, saboda wannan malamin ya hana shi tunawa, sai dai an gaya masa, sai dai ya gaya masa gaba. Kuma Allah mai iko, kaga dai yadda aka yi a mukamin annabawa, yadda Annabi Musa ya koma ƙarƙashin wani malami, shi yana magana a hankali a hankali ma, shi ko malami yana magana da sama sama saboda shi ne malam. In Annabi Musa zai magana yana yi a hankali a hankali a matsayinsa na almajiri, tare da ga mukamin sa yadda yake. Shi ko Hadiru yana magana da tsawa da tsawa da tsawatawa a matsayinsa na malami mai karantarwa, kuma ga matsayinsa inda yake shi waliyi ne, ba annabi ba ne. Kamar yadda na faɗa muku jiya, mun tabbata waliyi ne, babu jayayya a cikin, malamai sun yi jayayya, amma mu a wurin waliyi ne kuma bai mutu ba, saboda na gaya muku ya zo ya samu Shehu Ibrahim Kaula a Jidda, ba shi da lafiya da tsanani, ya gaishe shi yana ce yarhamukal ilahu bil afiyati kad qala fi shafaqatir raqiyati khatar bi bi anna zaka al khadru amanani al khadmu Tijani al wazaru. Tunda ya ce bana neman komai wajen wali, Shehu Tijani ya isan mini. Wannan ya nuna mana shi wali ne kuma yana da rai. Rabonsa da Shehu Ibrahim da magana da nake faɗa yau shekara 64 ne. Shi Ubangiji tabaraka wa ta'ala yakan yi iko ya nuna wa kowa da kowa ikonsa a fili. Ana zaune wata ana fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya nuna ta wajen Yaman, ya ce na ji numfashin Allah wajen Yaman. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi haka? Yace wani bawan Allah ne sunansa Uwaisul Qarni, mai kaza mai kaza mai kaza mai kaza mai kama da kaza mai kama da kaza. Kai kam Umaru da kai Ali wata za ku gan shi a filin Arfa, in kun gan shi ku nema ya yi muku addu'a. Ka ji wa sai na Umaru wanda daga Abubakar duk duniya ba kamar sa, ba kamar sai na Umaru, daga Abubakar da ya fi sai dai shi Umaru, kuma shi Aliyu wanda ya fi kowa a cikin sahabbai in ba Abubakar ɗin da Umaru ba saboda wani hukunci.
Amma su biyun nan wai za su je, za su gamu da wani malami, amma su nemi addu'a wurinsa. Annabi da ya wuce, aka nada Abubakar ya shekara 2 da wata 3 ya wuce, aka nada Sayyidina Umaru. To ko yaushe ya je haji, sai in ya ga taron haji sai ya tambayi mutanen Yaman, akwai mutanen Qaran? Akwai Uwaisu na Qaran? Ba bai zo ba. Har wata shekara sai aka ce ya zo. Sai ya tambaya yana ina ne, suka yana can yana kiwon raƙuma can. Sai Sayyidina Umar, Sayyidina Ali suka ɗauki hanya suka je neman sa, sai suka same shi da kiwon raƙuma. Da suka gan shi suka ce, kai ne Uwaisul Qarani? Yace ni ne Uwaisul Qarani. To zo zauna, muna da magana da kai. Shin yanzu yadda annabi ya san ka nan haka muka ganka, yadda ya faɗa haka muka ganka, yadda ya san ka nan kai ma ka san shi? Yace ba ni ba, ko kuma ai ba ku san shi ba. Ba ni ba kuma ma ra'aitu ma min rasulillah illa zillahu. Ai kaman zatin mutum na tafiya ne, inuwarsa tana binsa, to inuwar kuka gani, zatin da ba ku gani ba, sallallahu alaihi wasallam. Wa tarihum yanzuruna ilayka wa hum la yubsirun. Mutane suna kallon annabi ma ba sa ganin sa, saboda yafi ƙarfin haka, sai dai inuwarsa a gani, saboda rahamar Allah ya mai da shi cikin zatin ɗan adam don mu ji daɗin tambayarsa, mu ji daɗin neman ya yi mana bayani ba tsoro. Amma da ya zo a cikin, ai mala'ika ma in ya zo a cikin surarsa sai mutane su mutu don tsoro, balle annabi da kansa. Ma ra'aytu ma min rasulillahi illa zilla. Suka ce har Ibnu Abi Quhafa, yanzu maganan kan nan da ke ba mu ba, har Abubakar ma bai gan shi wace, har Abubakar din bai gan shi ba, inuwansa ya gani. Suka ce to annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da in mun gamu da kai kai mana addu'a, ka nema mana gafara. Ce ba ku kaɗai zan wa addu'a ba, duk al'umma manzo Allah zan musu addu'a. Sai ce ni ne wannan da ka gani shine Umaru, wato shine khalifan manzon Allah bayan Abubakar. Ni ɗin nan kuma ni ne Aliyu, surkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, dan babban sakanin sa. Ce to kai Umaru kai ne khalifa yanzu? Eh, wallahi kai adalci, kai adalci. Ya ce masa wa'azi har sai na Umaru yana kuka, wai ba da yana masa wa'azi. Wallahi kai adalci, wallahi kai adalci Umaru, kai adalci Umaru. Umaru yana kuka yana ce ya laita ummaka lam talidka. Umaru, ta ina ma da uwarka bata haife ka baka zo ka ɗauki wannan nauyi. Yayi masa wazi yana kuka. Sai daga ƙarshe dai sai suka ga yana so ya tafi, kace dakata. Suka ba shi riguna ta, kun gani tsirara ne za ku bani riguna? Ga da zani ya dauri, gani da zani ya yafe. To ga kuɗi ta, wannan ragunan da nake kiwo a kyauta nake kiwo su, ai an bani su da sisi ne, wato dirhami 3. To zai juya zai tafi, dakata mar, ai ba mu gaji da magana ga to Allah wanda yake tare da Allah ya tsaya ya bata lokaci da mutane, sai ya tafi abunsa. Ba annabi ba ne, ba sahabi ba ne, bai taba ganin annabi ba. Amma kaga yadda Allah ya mai da shi ta hanyar walittaka, don a gane walittaka gaskiya ne. Wannan ayoyi da muka karanta su nuna maka daga Alƙur'ani walittaka gaskiya ne, almajir shehuntaka gaskiya ne, muridantaka gaskiya ne, ɗariƙa gaskiya ce, ma'arifa gaskiya ce. Wancan kuma hadisin ya nuna maka waliyi gaskiya ne, martabarsa gaskiya ne, darajarsa gaskiya ne. Tare da Sayyidina Umar ya kan darajarsa ne ya fi kowa in ba Abubakar ba. Sayyidina Ali na kan darajarsa ya fi kowa in ba Abubakar da Umaru ba. Ga yadda abin ya zama. Saboda haka a yi imani da abu da duk Allah ya aiko da shi ta hannun Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine kyakkyawan imani. Amma ka zabi wani ka yi imani da wani, wannan ba. Afatuminuna bi ba'dil kitabi wa takfuruna bi ba'd? Ku yi imani da wasu ayoyin Alqur'ani ku kafirce waɗansu, wannan ai ba musulunci ba ne.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا.
أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. Zan fara baka labarin jirgin da na huda, na kwaɓe masa katako ta ƙasa, kuma da aka kwaɓe katakon ta ƙasa ga ruwa ana ganin sa amma ba zai shigo jirgin ba. Haka aka yi ta tafiya. To wannan jirgi ni na ɓata shi, na ɓata shi ne, kanar limasaki na jirgin wasu miskinai ne guda 10.
Guda biyar ɗin su ma wato guragu ne, ba sa iya tafiya, guda biyar ɗin ne suke musu aiki, suna aiki a kogi da wannan jirgin, suna sama musu abinci da wannan jirgin. Ya amaluna suna aiki a aikin jigila filbari a wannan kogin. Farattu ana ibaha, sai na so aibanta jirgin, domin bayan nan kaɗan wani zamani yana zuwa akwai sarki azzalumi zai biya ƙwace dukkan jirage masu lafiya a hannun talakawa. Amma in ya ga jirgi a kife, an riga an huda shi, zai wuce ba zai ɗauke shi ba. Kaga in wannan hukunci ya wuce, sai su nemi katako su gyara jirginsu su koma suna yin fatauci da shi. Kaga na taimake su kenan, abin da yasa na yi haka kenan. Ya mun fil faratu na ba wa kana wara'uhum malikun ya'khudhu kulla safinatin ghasba. Akwai bayan nan akwai sarki azzalimi, kaga nan ya hango za a yi zamani wani sarki azzalimi zai zo ya ƙwace jirage masu kyau masu lafiya. Kaga wannan duka abu ne wanda bai faru ba, amma ya riga ya san shi, Allah ya sanar da shi akan zai faru.
وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا.
Amma al-ghulamu fa kana abawahu mu'minaini fa khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. Shi ko yaron da na kashe iyayensa muminai ne, mutanen kirki, shi kuma yaron an nuna min ɗabi'arsa shi kafiri ne zai zama. Idan ya zama kafiri zai iya jan iyayensa cikin kafircinsa, da haka ya faru, garan kashe tun yana ƙarami, Allah ya musanya musu wani na kirki na gari. Kaga nan a shari'a, ai ko da zai zama kafiri, ai sai ya girma ya zama kafirin tukuna. In ya zama kafirin ma sai ya zama muharabi tukuna ya halatta kashe shi. Amma ko ya girma ya zama kafirin, a'a, ai ba ce da ganin kafiri ya kashe shi ba, a'a, sai dai muharabi wanda ake duk hanyoyin sulhu sun ki, za a yi yaƙi da shi, to in jininsa ya halatta ta wajen muharabi ne, sannan hukuma ta kashe shi, ba kai mutum ɗaya singul ba. Kaga nan ya kashe yaro, wai in ya girma zai zama kafiri, kaga bai girma ba tukuna. In ya zama kafirin ma sai ya zama muharabi tukuna, jininsa ya halatta. Amma da yake sai an sa shi ne, daga ƙarshe zai ce duk abin da na yin nan ba ni na sa kaina ba, an sa ni ne. Ba na an yuri gama tughyanan na kubra, zai kallafa musu cicciki da kafirci, saboda haka na kashe shi.
فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما.
Khashina an yurhiqahuma tughyanan wa kufra. فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. فأردنا sai muka so an yubaddilahuma rabbuhuma, mun kashe shi ne don muna son an yubaddilahuma rabbuhuma, Allah ya musanya musu bayan na kashe wannan, Allah ya musanya musu khairan minhu, wanda yafi wannan yaron, zakatan, ba kashe nafsan zakiyatan ba, to zakatan ya zama yafi wannan din tsarkaka, ya zama mutumin kirki. Da aka kashe shi ko Allah ya musanya wa iyayen da mutumin kirki wanda an ci har ya haifi annabawa, kuma ya haifi annabawa. Fa'aranna yubaddilahuma rabbuhuma khairan minhu zakatan, wanda yafi tsarkaka, wa aqraba ruhuma, wanda yafi kowa yafi kusatan ya ji kan iyayensa.
وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا.
ثم الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا وأراد ربك أن يبلغا أشدهما Wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik wama fa'altu an amri zalika tawilu ma lam tasti alayhi sabra. Labarin katanga da na gyara ɗin nan da ka gani na gyara. Fa kan li gulamain yatimani fil Madinati, katangar ta waɗansu yara ne marayu a cikin wannan babban gari. Kaga nan da yake za a ambaci mutumin kirki, uban mutanen kirki, to sai aka kira garin Madinati, fil Madinati. Amma da farko da aka dubi halin waɗannan marowata maƙiya baƙi, ba faɗa wa garin Madina ba. A ta ya ahla ƙaryatin aka ce, ahla ƙaryatin istadama ahla aban yudayyihu ma da ke sun yi halin banza, to garin su ba Madina ba ne, garin su alƙarya ce. Amma da yake za a ambaci mutumin kirki, uban mutanen kirki, sai aka ce fil Madinati. Liwulamain yatimain fil Madinati, wannan katangar ta waɗansu yara ne mazaje guda biyu marayu a cikin garin. Wa kana abuhuma salihan, babansu wani mutumin kirki ne, kuma akwai ajiya a bunne a cikin gidan. Idan katangar ta faɗi, wurin ya zama kubai, to za a mai da su wani wuri, sun rasa dukiyar da ubansu ya bunne musu kenan. Amma idan sun girma sun yi wayo, Allah zai dalilin da za su gane wurin da aka binne musu dukiyarsu, sai su tona su yi ta fataucinsu da dukiyarsu lokacin da suka girma suka hankalta. Fa kana gulamaini yatimani fil Madinati wa kana tahtahu tahta al-jidari kanzun lahuma wa kana abuhuma salihan fa arada rabbuka an yablugha ashuddahuma wa yastakhrija kanzahuma rahmatan min rabbik. Ubangijinka da ya sa ni na kashe wancan da na gyara musu wannan katangar, Allah yana so ne su girma su yi wayo har su isa gane dukiyar da ubansu ya binne musu, su tona su zo su yi ta yin fatauci da dukiyarsu. Rahmatan min rabbik, wannan tausayi ne wanda Ubangijinka ya tausaya waɗannan marayu, shi yasa na gyara musu katangarsu don kada gidan nasu ya zama kufayi, a zuwa tone kuɗin a cikin kufayinsu. Rahmatan min rabbik wa ma fa'altu an amri, da fuda jirgin da kashe yaron da gyaran katangar duk ba wanda na yi da kaina, sa ni aka yi. Allah da yake kashe mutane kullum shine yake kashe wannan yaro. Akwai laifi ciki? Allah da yake kashe mutane, duk mutane sun mutu, ya kashe su? Annoba in ta zo ta kashe mutane, wa ya kashe su? Allah. Kowa ma in ya mutu, ya kashe shi? Allah ne ya kashe shi. To Allah da yake kashe mutane shine ya ce in kashe wannan yaro bai da amfani, shi ya gaya mini. Wa ma fa'altu an amri, min ilhaman in yi haka. Duk abin da ne nan ba ni na sa kaina daga gare ni ba, Allah ne ya mini ilhaman yin abin da izini na yi su. A wa fa'altu an amri zalika, wannan da na gaya maka, tawilu ma lam tasdi alayhi saura, shine makoman fassaran abubuwan da ka gani ka kasa yin haƙuri ɗin nan. Da ka bi ni ka yi haƙuri, da na nuna maka irin wannan, irin wannan fiye da 2000. Har manzo Allah yana ce rahmatullahi alaina wa ala akhi Musa law sabara. Allah ya mana rahama da mu da ɗan uwana Musa, da yayi haƙuri da an jawo mana ilimi mai yawa a cikin wannan tafiya. To wannan duka Allah yana nuna mana ne mutum komi iliminsa kar yayi takama shi malami ne, ba wanda ya sai sanar da shi wani abu a aina ko kulli zi ilmin alim. Komi ilimin ka akwai wanda suka fika ilimi, har abin ya kure ya kai wajen waliyai, ya wuce ya kai annabawa, ya kai ulul azmi na rusuli, in ya kai annabi Muhammadu to ilimi ya tuge kenan. Daga annabi Muhammadu ba sauran ilimi na halitta, sai dai kuma ilimin Allah mutlakan gaba ɗaya. Saboda haka mutane su zauna akan sanin su, komi ilimin ka an fi ka ilimi, kar ka ce bai yiwuwa, bai yiwuwa, bai yiwuwa, zaka yi wa Allah iyaka ne? Bai yiwuwa, zai yiwu kai, inna Allah ala kulli shay'in qadir.
ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا.
A cikin wannan bayani an nuna ladabin arifai da ladabin sufaye. Na farko ce fa'arattu an aibaha, naso in aibanta wannan jirgi, naso don saboda a zahirinsa sharri ne zalla, ba zai dangana wa Allah sharri ba, sai ya dangana wa kansa. Fa'arattu naso an aibahan, aibanta jirgin. Na biyu kuma Kashe yaro da musanya masa wani fiye da shi abu biyu ne a nan. Kashe yaro sharri ne, musanya masa wani wanda ya fi shi kuma alheri ne. To sai ya faɗi lamirin jam'i, fa'aranna an yubaddilahu ma rabbuhuma. A na ƙarshe kuma alheri ne zalla, cewa na gyara katangan nan ne don su tashi su samu dukiyarsu, rahmatan min rabbika, saboda Allah ya ji tausayin su, shi ya sa ni na gyara musu katangar don gidan kar ya zama kufayi, su girma su tada dukiyarsu su ci gaba da aikin su. Wannan alheri ne zalla, sai ya dangana shi wa Allah, fa arada rabbuka, sai Allah Ubangijinka ya so yayi haka din. Na farko sharri ne a zahirinsa zalla, ce fa aradtu, ni na so. Na biyu kuma guda biyu ne, akwai alheri akwai sharri. Sai alheri ya dangana wa Allah, wanda ba alheri ba ko ya dangana wa kansa, ya ce fa'aranna, sai muka nufi. Na ƙarshe kuma alheri ne zalla, sai ya ce fara da rabbuka, sai Ubangijinka ya so yi haka. Duk wannan ladabi ne na sufaye da arifai game da fadan Allah. Kullum Allah baya dangana wa kansa abubuwa marasa kyau. Yana cewa qul allahumma malikal mulki tutil mulka mulka man tasha wa tanzi'ul mulka mimman tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khairu. Bai ce bi yadikal khairu wa sharru ba, bi yadikal khairu innaka ala kulli shay'in qadir. Alhali ko kowanne daga gare shi yake, kullum min indillah. Amma saboda ladabin da Alqur'ani ya koya mana, ba za mu dangana wa Allah sharri ba, sai mu dangana wa shaidan ko mu dangana wa kanmu. Haka manyan mutane suke faɗa kullum. Idan Abubakar ya yi hukunci ko Umaru in sun yi hukunci, wannan hukunci da na yi in ya zama daidai to daidai in na samu ne daga Allah, in ko kuskure ne to wannan kuskuren daga shaidan ne. Dama ijtihadi in kayi ɗaya sai ya zama mai yiwa ne ya zama ka dace da gaskiya, to ka samu lada biyu. In kuma ka yi kuskure, an yafi ma kuskurenka, an baka lada ɗaya. Saboda haka suke cewa in ya zama gaskiya daidai to daga Allah ne, in ku ya zama kuskure to ba daga Allah ba ne, daga shedan ne. Wa yas'alunaka azil qarnayn qul sa'atlu alaykum minhu dhikra. A wannan ita ce tambaya ta uku daga tambayoyin da Yahuda suka lakkana a Quraysha su tambayi Annabi. Sun ce ku je ku tambaye shi, ba ya ce muku shi annabi ne ba, ku yi masa tambayoyi guda uku. Ku tambaye shi labarin rai wanda yake raya jikin ɗan adam, yaya yake. Ku tambaye shi labarin wasu samari da suka shiga daji suka ɓace. Ku tambaye shi wani namiji wanda yake saboda jihadi in yayi yamma sai ya ƙure yamma, in yayi gabar sai ya ƙure gabar. Ku tambaye shi labarinsa. Annabi ya faɗi wani, ya ce gobe sai gobe ai wani. To gobe ya manta bai faɗi insha Allah ba, da gari ya waye ba samu labari daga Allah ba, har sati biyu dai ba labari, kafirai suna ta dariya. Sai daga ba wannan sura ta sauka ta ga yau Annabi sallallahu alaihi wasallam, nan gaba in zaka faɗi addu'a abin da zaka yi gaba ka ce insha Allah, wala taqul shay inni fa'ilun zalika illa an yasha Allah. Shi yasa ma kissar Annabi Musa da ta zo, haratta bi kala tusallimu ma ulimtu rushida قال إنك لن تجد وكيف تبلغ قال ستجدون إن شاء الله، ستجدون إن شاء الله صابرا. Bai cewa satajidun sabiran insha Allah ba, sai da gabatar da insha Allah din don tuna mutane wancan insha Allah din. Duk abin da zaka yi sai ka ce insha Allah. To wannan kissa ita ce ta ƙarshe ta uku ta Zulqarnaini. Zulqarnaini kamar yadda shi Khadiru ba annabi ba ne, waliyi ne. Zulqarnaini shi ma waliyi ne ba saraki. Luqman kuma shi waliyi ne ba annabi ba ne, waliyi ne mai hikima. Duk da wato ana so a tabbatar wa musulmi ne domin kai itikadin annabi annabi ne, kai imani da shi cikin sauran annaba dole ne. To in ya zama ba haka ne ba, sai maka bayani wanda ba annabi ba, sai ka ɗauke shi akan bawan Allah salihi ba annabi ba in ya tabbata haka. Saboda haka in ka je sura, kowace sura za ka karanta Qur'ani, in dai sura wani annabi ne, Annabi Nuhu ne sai ka ji alaihi salam, Annabi Hud ne sai ka ji alaihi salam, Annabi Yusuf ne sai ka ji alaihi salam, Annabi Yunus sai ka ji alaihi salam. Amma in ka suratu Luqmana sai ka wuce, ba za ka ji alaihi salam ba, tunda ba annabi ba ne. Luqmana ba za ka ji alaihi salam ba. Wa yasalunaka an Zulqarnain Suna tambayan ka labarin wannan namiji mai jihadi, in yayi gabar sai ya kure, in yayi yamma sai ya kure don jihadi. Kul ga ya musu sa'atlu alaikum minhu zikra, da sannu zan karanta muku wani abu daga cikin labarin wannan mutum. Shi Zulƙarnaini an yi guda biyu, akwai Zulƙarnaini Askandar na kusa da Misra, to wannan zamaninsa ba nisa. Akwai Zulƙarnaini wanda yake mutumin Yaman ne, ba mutumin wajen Misra ba ne. To shi ne, domin su Yaman dukkan suna kiran manya zu, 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 zu kaza, zu kaza, zu kaza. Saboda haka Zulƙarnaini nan na farkon ne wanda yake a cikin kissarsa sa'adu min zikira, sa'adu alaikum min zikira.
إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا.
Inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Mun ba shi daman mulki a duniya. Wa ataina, inna makkanna lahu fil ardi wa atainahu min kulli shay'in sababa. Duk wani abu na jihadi ko na tafiya ko na ƙarfin mulki, mun ba shi komai, mun masa hanyar samun komai, duk abin da ya nufa sai mu hore masa abin, kowane abu daga cikin abubuwa, min kulli shay'in. Bai ce kulli shay'in ba, min kulli shay'in, cikin kowane abu sababan.
فأتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما. قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا.
فاتبع سببا حتى إذا بلغ مغرب الشمس وجدها تغرب في عين حمئة ووجد عندها قوما قلنا يا ذا القرنين إما أن تعذب وإما أن تتخذ فيهم حسنا. Da ya ruga yayyan cikin jihadin nasa sai da ya kure duniya, wato kure duniya inda ka je duk ka tsaya, yadda wurin yake haka za ka ga rana tana fitowa ko tana faɗuwa. Idan cikin sahara kake sai ga rana tana fitowa cikin rairayi. In kana cikin teku ne sai ga rana tana fitowa cikin ruwa, haka kuma wajen faɗuwa sai ga tana faɗuwa cikin ruwa. In kuma itatuwa ne sai ga rana ta fito cikin itatuwa, in faɗuwa ne sai ga rana ta faɗi cikin itatuwa. To har ya kure wani wuri ya je inda ake samu wani ruwa mai baƙin taɓo, to sai ya ga rana tana faɗuwa cikin ruwan nan mai baƙin taɓo, yadda a ganinsa kenan. In ba haka ba, rana ta ninninka duniya sau da yawa. Saboda haka ba faɗuwa take cikin ruwa ko cikin wani abu ba, a duniya ce take zagawa, ana nuna mana hikimar Allah. Mutanen geography suna ba da wannan labari a zamanin manzon Allah. In an tsaya ana ba da irin wannan labari, kaza ƙasa take, tauraro kaza yake, kabu kaza kaza yake, sai mutane a kau da hankalinsu ga barin imani, sai su yi ta tara waɗannan abubuwa cikin hankulansu. Shi yasa sahabbai ba sa magana cikin geography, rana kaza, tauraro kaza, ƙasa kaza, kuma yadda ake yanzu cikin ilimin zamani za a gaya ma kowane tauraro nisansa tsakanin da wani tauraro mil miliyon kaza, tsakanin ƙasa da tauraro kaza mil miliyon kaza, nauyin tauraro kaza ko kuwa girmansa ya ninka wuri kaza da kaza. Duk ba sanar da sahabbai wannan ba domin kar a ɗauke musu abin da ya mafifici, imani da Allah, imani da mala'ikun Allah, da manzannin Allah, imani da kaddara. Yadda da wannan ya fi musu neman sanin yaya halitta take. Halitta ba komai ba ne, Allah shine wani abu. To, fattawa sababana ta zaba daga magaribar shamsi wajada, sai da ya tadda inda rana take faɗuwa, wajada sai ya same ta garubu tana faɗuwa fi ainin a cikin wani magudani hamiyatin mai bakin tabo. Rana tana fadawa ciki, saboda a ciki yake yana ganin kamar ciki take fadawa. Fi ainin hamiyatin wajen inda qauman, sai ya tadda mutane a wurin wannan inda rana take faɗuwa ne. Wa qauman la yakaduna yafqahuna qawla, mutanen da ba a jin bakin su, ba sa jin bakin mutane saboda nisan su tsakanin su da mutane.
Kulna ya Zulƙarnaini imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha fihim husna. Sai muka ce Zulƙarnaini, waɗannan mutanen da ka gani a cikin su ka kira su zama musulmi, wanda suka zama musulmi sun huta, wanda ba zama musulmi ba kuma mun baka dama imma an tu'azziba ko ka kashe su, wa imma an tattakhidha min husna ko kuma ku yi alƙawarin zaman lafiya da su. Idan shi mutane muminai kam namu ne na Allah, amma wanda suka kafirta an baka dama ko ka kashe su ko kuma ka yi sulhu da su na zaman lafiya, imma an tu'azziba wa imma an tattakhidha min husna.
قال أما من ظلم فسوف نعذبه ثم يرد إلى ربه فيعذبه عذابا نكرا.
Amma man amana wa amma man zalama fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbihi wa yu'azzibuhu azaban nukra. Ya Ubangiji, kamar yadda ka faɗa, duk wanda ya ci gaba da zaluncinsa, kafircinsa, za mu azabtar da shi, za mu kashe su, mu ɗaure waɗansu, waɗansu kuma mu yi sulhun zaman lafiya ɗin da su. Fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbi. Kafiri kam duk azabar da aka yi masa a duniya, in ya koma lahira akwai babbar azaba, akwai azaba lalle dunal azabi lakbari. Karamar azaba ake musu ka kafirai a duniya, amma in sun je lahira za su gamu da babbar azaba. Amma man zala fa sawfa nu'azzibuhu thumma yuraddu ila rabbi, kuma komar da shi wajen ubangijinsa a lahira, wa yu'azzibuhu, ya azabtar da shi azaban nukura, wata azaba mai munin gaske.
Akwai musulunta kuma.
To.
Ta ce.
Ya musulunta. Ce la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa ashhadu anna Isa abdullahi wa rasuluhu. Abin da kika faɗa, kin je kin yarda daga zuciyarki har bakin ki, kin yarda Allah shi kadai ne, shi yayi sama, shi yayi ƙasa, shi yayi mu, shi komai da komai, shi kadai ne ubangijin mu. Wata kuma ba za ki sha ruwa ba sai rana ta faɗi, ki niyan mu yi azumin nan tare in Allah da muna fatan Allah baki dukiya ki yi zakka, Allah baki dukiya da lafiya ki je ki haji. Menene sunan ki na da?
Esther.
Esther, to yanzu da suna ke so na musulmi?
Zainab.
Zainab, so sai da Zainab. Sai ki je ki wanka, irin wankan da zaki yau ɗin nan in kin kwanta da mijinki, abin da yake faruwa tsakanin maza da mata in ya faru tsakanin ku to dole sai an yi wankan nan sannan a koma a yi sallah. Muna miki murna ko ba a cin alade a cikin musulunci. Allah ya taimake ki.
وأما من آمن وعمل صالحا فله جزاء الحسنى وسنقول له من أمرنا يسرا.
Wa amma man amana wa amila salihan falahu jazaa'ul husna wa sanaqulu lahu min amrina yusra. Amma wanda ya yarda ya shiga musulunci ya zama musulmi, ya aikata ayyuka masu kyau, farillai da nafilfili, falahu jazaa'ul husna, in ya je lahira Allah zai saka masa da sakamakon aljanna, ita ce lillazina ahsanu husna wa ziyada, Allah zai bashi aljanna. Falahu jazaa'ul husna. Mu kuma a nan duniya wa sanaqulu min amrina yusra, kowane abu za mu gaya masa cikin sauƙi, a lahira kuma zai samu aljanna. Wa sanaqulu min amrina yusra. Kuma tawassalu.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
To alhamdulillah, Allah ya mana gafara. Allah ji kanmu, Allah jin iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malaman malamanmu. Allah sa haka wace mana mu alheri. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali. Allah ya taimake mu, ya taimaki masu taimakon mu. Duk masu taimakon musulunci Allah ya taimake su. Allah ya taimaki masu taimakon musulunci. Allah ya kiyaye mu, Allah ya kiyaye mana mutuncin mu. Allah ya kiyaye mana ƙasar mu, ya kiyaye mana addinin mu, ya ba mu lafiya da zaman lafiya. Allah ya saukar da albarka da kwanciyar lafiya da zaman lafiya a Najeriya. Allah ba mu albarka, albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ba mu damana mai albarka. Allah ba mu alherin duniya da lahira, ya kiyaye mu sharrin duniya da lahira, ya biya bukatu mu, biya bukatun masu neman addu'a wurin mu. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Fatiha da salatul Fati.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على سيدنا.